Hamisu Breaker, Auta MG Boy, sannan kuma da Sani Ahmad Ɗanbaiwa. Waye gwaninka, sannan kuma waye ya fi iya waƙa a cikin wayannan shahararrun mawaƙa ƙwaya uku? Hamisu Breaker, Sani Ahmad Ɗanbaiwa, sannan kuma da Auta MG Boy. A cikin wayannan shahararrun mawaƙa dai, na san in har ka kasance kana jin waƙoƙi na Hausa sannan kuma kana yin su, to ka san wayannan shahararrun mawaƙa na Hausa ƙwaya uku, wato Hamisu Breaker, Isa wannan Auta MG Boy, sannan kuma da Sani Ahmad Ɗanbaiwa. Waye kake tunanin ya fi iya waƙa, sannan kuma ya fi su salo, sannan kuma da ƙwarewa a fannin waƙa? Assalamu alaikum 'yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri namu. A yau mun sake zuwa muku da wani zazzafan shiri akan wayannan shahararrun mawaƙa ƙwaya uku. Kar dai ku manta ku yi mana subscribe a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Almara Hausa TV. Sannan ku yi mana sharing ɗin bidiyo, sannan da yi mana like da comment da gwanin da kake tunanin ya fi iya waƙa, sannan kuma ya fi su iya salo, sannan kuma da ƙwarewa a fannin waƙa. Shi dai Hamisu Breaker ya kasance in har kana jin waƙoƙin Hausa, sannan kuma kana jin waƙoƙin soyayya masu daɗi masu ma'ana, za ka so ka ji waƙoƙin wannan shahararren mawaƙi, sannan kuma ingantacce, wanda ya fi yin waƙoƙinsa ne ta fannin soyayya sannan kuma da biki, domin shi ya shahara ne ta fannin yin soyayya. Waƙoƙin soyayya sun ɗaga sa, sannan kuma sun bashi gudunmawa sosai da sosai, domin shi a yanzu haka idan zaka ce wane waƙoƙi ne suka ɗaga Hamisu Breaker, ni dai zan ce waƙoƙin soyayya ne. Shi kuma Sani Ahmad Ɗanbaiwa, na san in har ka kasance masoyin waƙoƙin harshen Hausa, to za ka so ka ji waƙoƙin wannan shahararren ingantaccen mawaƙi, wato Sani Ahmad Ɗanbaiwa, wanda idan har ka kasance kana jin waƙoƙin Hausa, to wannan Sani Ahmad Ɗanbaiwa dai ya kasance shahararre ingantacce mawaƙi, wanda idan har kana son ka ji waƙoƙin soyayya na sa nutsuwa sannan da ratsa zuciya, za ka so ka ji waƙoƙin Sani Ahmad Ɗanbaiwa, domin shi ma shahararre ne ingantacce mawaƙi wanda ya yi shahararsa ne a cikin wannan shekara ta 2020 zuwa 2022, domin shi dai Sani Ahmad Ɗanbaiwa shahararre ne ingantacce sannan kuma mawaƙi wanda ake alfahari da shi a faɗin Najeriya. Sai kuma Auta MG Boy, na san har ka kasance masoyin waƙoƙi masu nishaɗantarwa sannan kuma da bada nishaɗi, za ka so ka ji waƙoƙin wannan Auta MG Boy ɗin, domin ya kasance shahararre ingantaccen mawaƙi wanda kaf faɗin Najeriya ake ji da shi, sannan kuma ake alfahari da shi. To a cikin wayannan shahararrun mawaƙa ƙwaya uku, waye gwaninka, sannan kuma waye kake tunanin ya fi su iya waƙa? Domin sanin haka sai ka yi mana comment da gwaninka, sannan kuma za mu yi bincike a kai domin sanin ya cancanta. To har ilahirin yau dai muna masu tunatar da ku cewa kar dai ku wuce ba ku yi mana subscribe a wannan tasha ta mai suna Almara Hausa TV ba. Sannan kuma muna masu roƙon ku da ku yi mana sharing ɗin bidiyo namu zuwa group group da kuke da shi, WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter, har ma da TikTok da sauran kafafen sada zumunta. Muna masu roƙon ku da ku yi mana sharing ɗin bidiyo namu domin sanin waye ne shahararre kuma wane ne cikakken gwani wanda a yanzu haka duniya take alfahari da shi, kuma waye ya fi su iya waƙa. Domin sanin haka yana gare ku masoya, ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha. Mun gode. A nan ne muka zo ƙarshen shiri namu.